Domin magance matsalar ciwon kunne. Ciwon kunne kowane iri ne, ko wanda yake ɗiwa, ko wanda yake zubar ruwa, ko wanda zaka ji kaman ƙwaro a ciki, ko wanda zaka ji har kunnen ma baka ji sosai. To ka yi amfani da wannan abubuwa da zan faɗa. Ka nemi ainihin wato ruwan Zamzam, sai ka nemi ainihin wato ma'ukhal, amma kyanta ka samu apple vinegar ko apple cider. In ka samu wannan, idan ruwan Zamzam ya kai cikin babban cokali 4, to shi kuma wancan apple vinegar ɗin ko apple cider ya kai cikin babban cokali 3, sai a haɗa su wuri guda. Sai ka nemi ainihin wato wata roba irin wacce ake ɗiga maganin nan, ka wanke, sai ka ɗura a ciki, ko guda biyu ko guda uku. In ka ɗura, sai a kwantar da kai. In ka kwantar da kanka ka karkatar, sai ka ce bismillahi, sai ka ɗisa wannan ruwan. Idan gurin ya yi ɗiwa ne, to ana son wannan haɗin ma ya ɗan yi yawa, ta yadda za ka wanke cikin kunnen da wannan haɗin ruwan da na yi bayani. Bayan ka wanke, sai ka ainihin wato nemi zaitul basal almisri, man albasa ɗan Misira, sai a shi ma sai a bayan an wanke ɗin, sai a ɗiga shi ya ɗan kai kaman ya kar ya cika kunnen dai, amma ya ɗan yi yawa, sai a toshe da auduga. Ɗaya kunnen ma sai a yi masa haka. Insha Allahu da safe in kai haka, bara ka cire ba sai da yamma. Da yamma ma ka cire, ka ƙara yin haka. Haka za ka dinga yi kullum kullum har ka warke. Idan kuma ciwon kunnen zuwa zuwa yake yi, to kar ka damu da sai ya ƙara zuwa. In dai ka san kana da ciwon kunne, don ciwon kunne akwai wanda har gadansa ake yi. Da ga duk 'yan gidan ko familin da aka yi ta samun 'ya'ya da jikoki suna da wannan ciwon kunnen. To a yi ta'ammali da wannan ɗabi'a ko ɗariƙa ko wannan ma'ajun da na faɗa, insha Allahu in dai matsalan ciwon kunne ne, za a warke da izinin Allah. Ba na mantawa, ko wani babban mutum, shugaba ne a ƙasar nan, ya yi shugabancin ƙasar nan Najeriya, yana fama da ciwon kunne. Wallahi tallahi da na bashi wannan bayani aka aikata, sai ya ji kaman cirewar tsinke, kaman cirewar, kaman kawai Ubangiji ya warkar da shi lokaci guda. Kuma ya ce idan ciwon ya tashi sai ya yi kaman wata 3 kafin ya daina, kuma baya iya bacci. Ya je ƙasashe da dama, akwai inda ma har aiki suka ce da su mar. To amma yana amfani da wannan kawai haɗin zaitul basal, ruwan Zamzam da ainihin wato ma'ukhal, sai gashi kuma sawa ɗaya fa ya daina ji. Wallahi jama'a, ƙananan abubuwa bai kamata har sai mun je asibiti ba. Muna da magani, mu ke da magani, mu musulmai. Ku koma ga Allah, ku koma ga kitabu wa sunna. Wallahi a nan likitanci na gaskiya yake, ba tare da cutarwa ba. Duk wanda yake neman ƙarin bayani ko tambaya akan wata cuta, yana iya tambaya ta ta nema na akan wannan lamba: 08060606050, 08060606050. Wannan saƙo yana zuwa muku daga Hadaratul Abdurrashid Adam Ahmad Ɗan Baiwa. Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.